Sha'awarta nake. Kashi na shida.
Ta jima zaune kafin ta sauka ta tarar da su zaune. Aima na dannan waya, Anam na kallon fim a TV, babu wanda ya mata magana. Alhaji Abubakar ya turo ƙofar falo ya shigo da sallama, hannunsa ɗauke da manyan ledoji. Aima ta je da gudu ta rungume sa tana kai mai kiss a goshi. Ta ce, "Sannu da zuwa, my dear, I miss you." Ya ce, "Me too, my angel." Marwa kuwa tunowa da maganar Rashida ta miƙe zuwa inda Alhaji. Ta rungume shi tana faɗin, "Oyoyo, my love." Cikin sakin fuska ya ce, "Oyoyo, my wife." Tare suka ƙarasa kan kujera. Anam ta yi mai sannu da zuwa, kannan ta haura sama ta ba su guri. Aima ta ce, "Babe, wanka za ka fara yi ko abinci za ka fara ci?" Numfashi ya sauke kannan ya ce, "Wanka zan yi, daga baya mu ci abinci." Kallon Marwa ta yi, gaba ɗaya yanayinta ya sauya. Murmushi ta yi kannan ta ce, "Ka je Marwa ta haɗa ma ruwan wanka, ni kuma zan zuba maka abinci da komi kafin ku fito. Na san ta gyara komi, kai kaɗai take jira, yau ranar ta ce." Ta ƙarasa magana tana kashe mai idanu. Marwa kuwa ta san room ɗinta a haukace yake, sai cewa ta yi, "Bara na je na fara haɗa ruwan, zan kira ka." Tana gama faɗin haka ta haura sama. Kayanta ta fara kwashewa, ta saka masu datti cikin injin ɗin wanki, ta saka marasa datti cikin wardrobe. Sabon bedsheet ta saka, ta gyara komi, ta ajiye su inda ya dace. Anam ce ta yi sallama a ƙofar room ɗin. Amsawa ta yi tare da faɗin, "In shigo?" Ta ce, "Shigo." Ta ce, "Anti Marwa, aiki kike yi ne?" Ɗan murmushi ta yi kannan ta ce, "Bara na kama miki." Ba ta yi musu ba suka ci gaba da gyaran ɗakin har zuwa falo, kannan ta shiga bathroom ta wanke shi tas, da yake babu abin da babu na wankin bathroom ɗin. Turare Anam ta kawo mata ta saka a burner. Take ko ina ya game da ƙamshi mai daɗi, ga sanyin AC da ya ratsa ko ina. Kannan Anam ta ce, "Anti Marwa, yunwa nake ji. Bara na je na ci abinci, bye." Marwa ta ce, "Na gode sosai, sai na fito." Farin ciki ne ya kama ta, sai kallon bedroom ɗinta take da falo. Gwanin burgewa a fili ta furta, "Tsafta mai daɗi." Bathroom ta shiga ta haɗa Alhaji ruwan wanka har da turare, kannan ta sauka falo ta ce, "My love, mu je na haɗa." "Okay" kawai ya faɗi ya bi bayanta. Aima kuwa murmushi ta saki na samun nasara da ta fara yi. Alhaji kuwa abin da bai taɓa tsammani ba ya gani. Falon Marwa tsaf sai ƙamshi yake, bedroom ɗinta ma haka. Bai ida shan mamaki ba sai da ya shiga bathroom ya wanka. Bayan ya fito ya shirya suka sauka falon ƙasa suka ci abinci gaba ɗayansu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kullum ana samun sauyi a gurin Marwa saboda gaba ɗaya yanzu ba ta zama da ƙazanta. Tsafta take ta gida da ta jikinta, ga abubuwan gyara jiki da Aima ke koya mata. Su Ummi kuwa an sa gate man ya hana su shiga idan sun kira wayan Marwa ba ta ɗauka. Saboda zuwan da suka yi gidan na ƙarshe Marwa ta fito kicin suna falon sama, sai zaginta suke suna hirar maganin da suka karɓo gurin boka suka bata da zuman yin wuf da Alhaji a kore ta waje.
Aima na jin su ta yi rikodin, bayan sun tafi ta kunna Marwa ta ji duk abin da suka faɗi. Ta so ta kira su ta zage su. Aima ta hana ta, ta ce ta rabu da su kawai. Ta ci gaba da ƙawance da Sa'ida saboda ita ce ƙawarta da take son ta tsakani da Allah. Yau Aima ta cika kwana 10 a gidan, ta tattara kayanta gaba ɗaya, ita da Anam za su koma gida. Alhaji ya kira Marwa suka zauna a falo ya sanar da ita komi. Aima ba matarsa ba ce, saboda ta gyara halinta ne ya aikata mata haka, saboda haka Aima za ta yi tafiyarta, sai Allah ya sake haɗa su da alkhairi. Har da su kuka ta da za su tafi saboda ta saba da su sosai. Suka yi musanyen namba saboda zumunci, kannan Alhaji ya mayar da Aima unguwar Sabon Layi akan gobe zai dawo su yi magana. Suna shiga gida ita da Anam ta tarar da Barau yana ɓalla ƙofar ɗakin ta, ai kuwa ta yo kansa ta kife sa da wani wawan mari ta ce, "Kai, uban waye baka damar ɓalla min ƙofar ɗaki?" Hanan ta ce, "Ai wallahi tun tafiyar ki abin da yake ƙoƙarin yi kenan, wai sai ya ga abin da kika ajiye a ciki, shine fa kika tarar da shi." Barau ya ce, "To munafuka, na gaji da zaman hayan ku, saboda haka ki kwashe kayanki a bar min gidana. Haka kawai a dinga cutata." Kwalar rigarsa Aima ta ci kannan ta ce, "Wallahi babu inda za mu je sai kuɗin hayan mu ya ƙare. Idan na kuma ganin ƙafarka a ƙofar ɗakina sai na karya ta, sakaran banza." Anam ta ce, "Ai wallahi dukan tsiya ya kamata a yi wa jaki." Barau ya ce, "Ai sai ki zo ki dake ni, muguwar banza." Aima kuwa shigewa ɗakinta ta yi ta bar sa a nan tsakar gida. Wayarta ce ta soma ringing, duba ta yi, baƙuwar namba ce. Ɗagawa ta yi ba tare da ta yi magana ba, sallama aka yi mata ta karɓa, kannan aka ce, "Sunana Alhaji Manir, na samu namban ki ne a gurin Anam. In ba damuwa zan iya zuwa mu haɗu da ke ko za ki same ni?"
Ajiyar zuciya ta sauke kannan ta ce, "Ka ga Alhaji, kai kake nema na, saboda haka kai za ka zo." Ya ce, "Ba damuwa, ga ni nan zuwa," da yake ya san unguwar. Ɓangaren Aiman kuwa, washe gari tun da ya shirya ya fita kamfani bai dawo ba sai da yamma. Ya haɗa jakar kayansa suka wuce filin jirgi zuwa ƙasar Dubai. Saudat kuwa tun tafiyarta bata kira su a waya ba ko sau ɗaya, shi ma haka. Kamar ba mata da miji ba. Safra na kwance a room ɗin hotel ita da wata Hajiya Bili. Sai caccakar juna suke, wayarta ta soma ringing, da ƙyar ta iya ɗagawa. Aka ce, "Saf, kina ina ne? Wallahi na ga yarinyar da kike nema a unguwar GRA. Na bibiye ta har zuwa unguwar Sabon Layi, na tabbatar a nan take da zama, gidan 'yan bariki ne." Zabura Safra ta yi tana faɗin, "Kai Runa, da gaske kake?" Ya ce, "Yo, ina miki wasa ne? Wallahi ita ce na gani, idan baki yadda ba za mu iya zuwa domin ki tabbatar." Ta ce, "To shi kenan, ka zo hotel ɗin da muke haɗuwa." Ta kashe wayar saboda wata zuƙa da Bili ta yi mata sai da jikinta ya ɗauki rawa. Bayan sun gamsar da juna ta yi wanka ta shirya ta ce, "Hajiya Bili, zan je na dawo. Nan za ki zauna ko tafiya za ki?" Hajiya Bili ta ce, "Zan jira ki dan ban ƙoshi ba." Safra ta ce, "Okay, bye." Ta ɗauki key ɗin motar ta ta fita. A bakin gate suka haɗu da Runa. Ta ɗauke su suka tafi, ba su zame ko ina ba sai Sabon Layi har cikin gidan. Ko sallama babu. Anam ta fito za ta je shago siyan lemu ta gansu. Safra ta ce, "Ke, ina ne ɗakin Aima?" Anam ta ce, "Yana gurin koyo sallama." Safra ta ce, "Ke, kin ga wallahi zan saka a yi miki dukan tsiya, ina ne ɗakin Aima?" Anam ta buɗe baki za ta yi magana sai jin muryan Aima ta yi a bayanta. "Ba iya ɗakin Aima ba, har Aima ɗin ga ni nan dan kutumar ubanki Safra." Safra ta ce, "Kan uba Aima, ni za ki zaga saboda idanunki sun fara buɗewa a bariki? To wallahi sai kin yi da na sanin abin da kika aikata. Runa, cafke min shegiya in ci ubanta na ga wanda zai tsaya mata. Ni ne nan zan tsaya mata, sai aka yi yaya." Muryar da ta ji a bayan ta yi masifar firgita ta. Juyawa ta yi don tabbatar da abin da kunnenta ya ji mata, tabbas ba ƙarya ta ji ba. Aiman ne tsaye a bayanta ya harɗe hannuwansa a ƙirji, ga bodyguard ɗinsa ɗauke da manyan bindigogi. Shigowarsa kaɗai ta isa ta firgita mutum har ya saki fitsari a wando. Mamaki ne ya kama ta. Ta saki baki da hanci tana kallon shi. Shi kuwa Aima yake kallo da ke tsaye ta riƙe ƙugu saboda masifa. Buɗe bakinsa ya da ƙyar kamar wanda aka yi wa dole. Ya ce, "Ke, ɗauko kayanki mu tafi."
Kallon baka da hankali ta yi mai ganin yadda ya zuba mata lulu eyes ɗinsa masu tafiyar da zuciyar mai kallonsa, ga wani kwarjini da ya mata. Dole ta saukar da kanta. Ga masifa da ke cinta amma ta kasa magana. Ɗaya daga cikin bodyguard ɗinsa ne ce, "Ke madam, ko baki ji abin da oga ya faɗi ba ne?" Anam ta ce, "Ta ji, bara na fito da kayanta." Haka ta shiga ta haɗo kayan Aima gaba ɗaya suka loda a mota. Kannan Aiman ya ci gaba, su kuma suka tafi har Anam haka ta ɗauko jakar kayanta suka bar Safra a nan tsaye ita da Runa. Ba daman magana yanzu bodyguard ɗinsa su yi musu dukan mutuwa. Har sun kai bakin ƙofar fita, Aima ta dawo gun Safra ta ce, "Za mu haɗu ne, don wallahi sai na ɗauki fansar abin da kika yi min ke da wannan kwarton naki." Safra ta ce, "Ai kuwa zan so wannan ranar, kuma bari ki ji. In dai Aiman ne abin alfaharinki, wallahi sai na raba ki da shi, dan ba sa'ar ki ba ne." Wata dariyar rainin hankali Aima ta yi kannan ta ce, "Lusara kawai, mu je zuwa, wallahi iskanci na yafi ƙarfinki." Tana gama faɗin haka ta fita. Safra kuwa mamakin Aiman ne fal a ranta saboda ta ji ɗagowar motocinsu kannan suka fita. Wayarta ta ɗauka ta shiga dannawa Saudat kira, amma har ta katse ba ta ɗauka ba. Sake danna kiran ta yi sai da ta kusan katsewa kannan Saudat ta ɗauka. Safra ta ce, "Bestie, wallahi ki gaggauta dawowa Najeriya, don wallahi Aima ta yi wuf da Aiman." Kwance Saudat take, Raha na caccakarta, sai da ta zabura ta ce, "Saf, kin san abin da kike faɗi kuwa?" Safra ta ce, "Wallahi da gaske nake faɗa miki, idan ƙarya nake kika dawo za ki gani. Ga ni nan mamaki ya cika ni kamar a mafarki." Nan ta gaya mata duk abin da ke faruwa. Ai kuwa Saudat ta dira akan gado, ta shiga bathroom wanka ta yi, ta fito ta soma haɗa kayanta. Raha na tambayanta me ke faruwa ne? Nan take sanar da ita, wani murmushin mugunta ta yi. Kannan ta ce, "Kai, amma wannan yarinyar an yi tsinanniya. Mu je mu ci uban shegiya." Ta diro a kan gado. Ta soma haɗa kayanta suka fita sai filin jirgi. Ɓangaren Aiman kuwa ba su zabi ko ina ba sai gidansa. Babban falo ya zauna, sai ga Anam da Aima sun shigo. Ya ce, "A yanzu
Ni kike wa aiki ba Saudat ba, girki kawai za ki dinga min da gyaran part ɗina. Iya wannan nake buƙata, sai ki faɗi ko naira miliyan nawa kike buƙata zan biya ki da dola ko da kuɗin Najeriya ko euro.
Aima ta ce shi kenan, dola nake buƙata, duk wata dala 1,000, sannan zan ci gaba da fita sha'anina. Aiman ya ce wannan matsalar ki ce. Yana gama faɗin haka ya kira Samir ya kai su part ɗin da ke cikin falo. Suka aje kayan su, kicin ta shiga ta soma duba kayan girke-girke da ke cikin freezer. Fitowa ta yi ta haura part ɗinsa, knocking ta yi, ta jima tsaye kafin ya bata damar shiga falon.